Masu sauraro, za mu kawo muku tafsirin Alƙur'ani daga masallacin Izala da ke Kalaba, jihar Cross River, wanda Ustaz Muhammad Salihu Musa Mango tare da Alaramma Yusuf Ibrahim Abdullahi mai ja masa baki. Wani bawan Allah ne ya ɗauki nauyin kawo muku wannan tafsiri. A yi sauraro lafiya.
Sarki ya ce wa laqad arsalna Nuha ila qaumihi, wallahi tabbas hakika mun aiki annabi Nuhu alaihi salatu wassalam zuwa ga jama'an sa ya karantar da su ya musu wa'azi. Jama'a, yin wa'azi, wanda duk ka gani ya gurin wa'azi ba ƙaramin mutum ba ne ba. Wanda duk ka gani, misali ƙarami za mu yi, kaga inda muke tafsirin nan, ka daure a same ka a gurin, to samun ka kadai ba ƙaramin daraja ba ce ba. Me yasa na faɗi wannan? Hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama yana nan a cikin koda arba'una Nawawi kake. Annabi tsira da amin da tabbata gare shi ya ce wa man jama'a qaumun fi baiti min buyutillahi yatluna kitaballahi wa yatadarasunahu bainahum. Yace wasu mutane ba za su taba haɗuwa ba a cikin wani ɗaki daga cikin ɗakunan Allah subhanahu wa ta'ala. Muna tare? Mutane ba za su taɓa haɗuwa ba a cikin wani ɗaki daga cikin ɗakunan waye? Allah subhanahu wa ta'ala. Jama'a, ɗakin Allah shi ne masallaci. Yatluna kitab Allah, suna karanta littafin Allah. To sai mu ɗauka yanzu abin da muka taru muke a nan ne muke yi. Ba ɗakin Allah muka taru ai ko? Kuma mai muke karantawa? Littafin Allah subhanahu wa ta'ala, yatluna kitab Allah. Annabi ya ce wa tadarasunahu bainahum, sannan suke yin darasi darasi a tsakanin su. To sai ɗayan abubuwa guda huɗu. Abu na farko, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce illa nazalat alaihim sakina, sai Allah ya saukar da nutsuwa a nan inda suke. Yanzu jama'a, ku yi cikin masallacin nan, ba wai muna alfahari ba, Allah mun gode maka. Ka ga mu hankalin mu a kwance cikin natsuwa don ko muna sauraron littafin Allah Alqur'ani. Kaga wannan abin da Annabi ya faɗa ya tabbata nan. Wa huwa sadiqul masduq bi duni qasdi. Annabi mai gaskiya ne abin gaskatawa, ba sai ya rantse ba dan adam ba. Sai kenan. Abu na biyu ne wa khaffatumul mala'ika, nan inda ake karanta littafin Allah ɗin nan darasi darasi, bayan nutsuwa ta sauka a wannan gurin, to sai mala'iku kuma su kewaye gurin. Sai ka kaddara ka ce to yanzu nan inda muka zauna muke karanta wannan littafin Allah Alqur'ani darasi darasi, mala'iku suna nan kewaye da mu zan suna sauraron littafin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah mun gode maka. An samu abu nawa? An samu abu biyu ko? Abu na farko mun samu ne natsuwa. Abu na biyu ba mala'iku sun kewaye guri, haka ne. Abu na uku, wa ghashiyatuhum rahama, Ubangiji subhanahu wa ta'ala zai lulluɓe su da rahama. Wannan muke fata, shi muke roƙo, Allah ka lulluɓe mu da rahama. Wannan mataki na uku ba ƙaramin mataki ba ne ba, kuma ba yanda za a yi a ce ɗan adam ya samu irin wannan daraja ko matsayi sai yana nan inda ake karanta littafin Allah. Yanzu kana son ka ce wanda yake tasha, wanda bai zo nan ba, irin wannan abin da muka saba na har da shi, yaya za a haɗa da shi? Ai an yaka ba yi adalci ba. An fahimci wannan? To abu na huɗu kuma na ƙarshe, wanda kuma kusan za mu ce ya fi ma na farkon, ya fi na biyu ɗin, ya ma fi na uku, wa zakarahumullahu fi man indahu. Allah yana da wani adadi na mala'iku wanda yake turo su a doron kasa, iya aikin su da suke kaiwa da komowa suke khalaqatul dhikr, majalisu da ake zama ake ambaton Allah subhanahu wata'ala, ake wa'azoza irin wannan, ake karanta littafin Allah subhanahu wata'ala irin wannan. Idan suka zo suka samu irin wannan majalisa, to su dama iya abin da suke nema kenan. Sai ya zamto abin nema a gurin su ya samu. Abin da za su yi kawai rubuta report na ranar da gurin da waɗanda suke gurin. Allah ka amsa mana wannan. Bisa kaddara sai suka zo yanzu sai suka same mu cikin wannan aiki na alkhairi jama'a. To za su rubuta wannan report su isar wa Ubangiji subhanahu wataala.
Cewa sun zo sun samu su bayin Allah sun haɗu a wani masallaci, a ambaci sunan gurin kuma. Masha Allah la quwwata illa billah. Sannan Allah zai tambaye su, alhalin Allah shi ya fi sani bisa ga halin da bayi da suka samu kansu ciki. Allah zai ce me suke yi? Za su ce ya Ubangiji, mun same su ne sun haɗu suna ambaton ka ɗaya bayan ɗaya. Yace me suke roƙo na? Sai Allah, mun samu suna roƙon ka aljanna. Zai ce sun taɓa ganin aljannan ne? Sai Ubangiji subhanahu wa ta'ala ba su bai ya ba saba gani ba. Sai a ce to yaya inda su ga aljanna? Sai a ce ya Allah, za su fi kowa buri da fata da kwadayi, ina ma Allah ka sa su a ciki. Allah ce to na gafarta musu, na musu alƙawarin aljanna. Jama'a, Allah yana faɗa ta kaji, Allah baya faɗa ta kaji. Sai ya sake tambayar su menene kuma suke neman tsari da kariya? Sai a ce wuta ne muka samu suke neman tsari da kariya. Kuma jama'a, in ka duba duk gurin karatu mun mai biya ka ba abu biyu, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya tsare mu daga azabar wutar jahannama, an kuma muna roƙon ya kai mu aljanna da rahamansa. Idan bauta ta zama haka, bainal khawf war raja, to mai ibadan ya tabe, ya jefa ya tabe, kuma yayi nasara. Allah ka dakatar da mu. Sai Allah ya tambayi mala'ikun to sun taba ganin wutan ne? Sai Allah subhanahu wata'ala su bayyana masa cewa a'a. Sai ce to yaya inda sun ga wutan? Sai mala'iku su bayyana ma Allah cewa da za su fi kowa jin tsoro dangane da wutar da azaba wutar kar su shiga. Allah subhanahu wata'ala ya ce to na tsare su daga shiga wannan wuta kuma na kare su daga azabarta. To kaga a sai zama a majalisar karatu yayi amfani. To shine zan a hadisi yake cewa wa zakarahumullahu fi man indahu. To a nan kuma sai a rubuta iya wanda suke zaune a majalisa, wayannan mutanen Allah ne. Yanzu ko gwamnan jihar nan, Allah ya ƙara maka hikima, Allah ya ƙara masa basira da adalci. Sai gwamna ya zo nan yanzu bisa misali nake inda muke karatu na araba, sai ke daga yanzu mun zama jama'a mu duka. Kana ganin wani zai je bacci saboda farin ciki da murna, ya ce ai gwamna ya zo inda muke tafsiri, ya ce daga yau duk mu jama'a shi ne.
Kusa da shi ne.
Eh, yawa minal muqarrabin, ana da kusa da shi. Sai ya ce to yanzu ba suna sakatare shi yayin list din wanda suka zo gurin karatun nan. Ina jin kafin a gama listin masallacin za ta shiga tafiya ka. Don kuwa gwamna ya zo, ana tsammani mai zai biyo baya. A alheri zai biyo baya. To yaya kake ganin idan Allah subhanahu wata'ala mai sammai da kace gaba ɗaya ya ce wa'annan su ne jama'a ta jama'a, akwai bin da yafi wannan? Wa zakarahumullahu fi man indahu, Allah subhanahu wata'ala sai ya ambaci waɗannan mutane suna cikin jama'an Allah. To wani abin da zai faranta rai shine akwai matsala. Sai ya ce to cikin mutanen nan da suka taru, kamar yadda Imam Muslim ya bayyana, cikin mutanen nan da suka taru ba dukkanin su suka zo wa'azi ba, ba dukkanin su kuma suke sauraron shafin Allah alqur'ani ba, a'a akwai wani yana da wata matsala, shi din yana da wata damuwa, ya nemi ya ga wane, sai ambaci wani kuma faɗi sunan shi. Da ya je ya nemi wani a shagonsa ko a gurin kasuwarsa ko a gurin sana'arsa ko a ofisinsa, sai aka ce a ƙarfe nawa ne yanzu? Sai aka ce ai ƙarfe 8 ne da rabi. Wani nan yana masallaci ya je gurin tafsiri. In kana son ka ga wani nan, to sai ka je masallaci gurin tafsiri nan ka jira na awa ɗaya daidai, sai 9:30 wani zai bar masallaci. Sai ce to kar in je, kar in jira shi a nan ya zo bai dawo nan ba, don haka bari in je masallaci inda yake tafsiri in zauna in jira shi, ana addu'ar tashi sai in gani. Jama'a na so mu gano dalilin zuwa mutum nan. Shi tafsiri ya kawo shi, me ya zo? Ya zo ganin wani ne. Shi kuma wancan ɗin da aka zo gani me ya zo yi shi? Abin da ya kawo shi tafsirin Alkur'ani ne. To ya shiga cikin mutanen Allah ɗin da aka ce wa zakarahumullahu fi man indahu, Allah ya ambace shi yana cikin jama'ar Allah. To sai mala'ikun ne suka zo ba da report, tunda su ma zuwarul ardi ne, wanda suke ziyara ne a doron kaza, suna neman halaka majalisa ta ilimi irin wannan da ake zama ake tattauna qala Allah qala Rasulullah. Sai su ce amma Allah mun tantance da wani da wani da wani, su ba sun zo ba jin tafsiri ba, ba karatun Alkur'ani suka zo saurarawa ba, ba ma wa'azin ya kawo su ba, sun zo gurin wani ne, wani ya zo gurin wani, wani ya zo gurin wani, da ka su jira suke yi. Sai Allah subhanahu wata'ala ya gaya wa mala'iku a hada da wayannan su wane albarkacin wannan majalisa ta ilimin su ma din an hada da su ayyabi.
Su ma suna cikin ahalun layi. To jama'a, sai zama a gurin wa'azi ba ƙaramin daraja ba ce. To idan muka yi munasaba da wannan hadisin da wannan ayan, walaqad arsalna nuha ila qaumi, Allah subhanahu wa ta'ala ce wallahi mun aiki annabi Nuhu alaihi salam zuwa ga jama'ar sa, fa labisa fihim alfa sanatin illa 50 aman. Allah ya ce ya zauna a cikin su yana rubutun wa'azi shekara 1000 ba 50. Shekara nawa kenan? Shekara 950. Allah subhanahu wa ta'ala ce ba a tsaro tufana wa zalimun, sai ruwan tufana ya zo ya kama su alhalin suna masu zaluntar kawo. To sauƙi da Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu, Allah mun gode maka. A zuban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama akwai karanta littafin Allah Alqur'ani, sannan kuma akwai sauraron wa'azi, sannan kuma akwai zuwa gurin karatu. Musamman kamar a wannan ƙungiya ta mu ta Jama'atu Izalatul Bid'ah wa Iqamatus Sunna, ba abin da za mu ga ya malam sai muna masa zuwa alkhairi. Waɗanda suka rasu Allah ya fitar su da rahama, waɗanda suke raye kuma muna roƙon Allah ya taimake su ya ƙara tsoron su akan daidai. Su suke da ƙoƙari su tsara mana wa'azoza a mataki na unguwanni, a mataki na masallatai, a mataki na ƙananan hukumomi, a matakin wa'azin jiha, a matakin wa'azin ƙasa. Jama'a, ba haka ba ne ba? Sannan in watan Ramadana ya zo ba su ƙyale mu kara zube, sai a sake zama kuma a ce to a raba malamai, a je a yi tafsiri a mataki na ƙasa, a je a yi mataki na jihohi, a yi a mataki na ƙananan hukumomi, a yi a mataki na rassa, a ma yi a mataki na unguwanni. Jama'a, wannan aiki da ake yi, wannan aiki Allah ne kaɗai ya san irin alkhairi da albarka da ke ciki. Allah muna roƙon Allah ka karɓa mana, Allah ka dora mu akan daidai, Allah kar ka tabar da mu, Allah ka sa kar mu yi asara, Allah ka sa mu cikin ƴan jannatul firdausi al'ala da rahamanka. To ƴan uwa musulmai, ga Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, Allah ya aike shi a cikin mutanensa, ya je ya zauna shekara 1000 ba shekara 50. Malamai suka ce mutanen Annabi Nuhu alaihi salam waɗanda suka rayu da shi a zamanin mutum ya kan iya fi shekara 1000 ma. Misali, Annabi Nuhu alaihi salam kafin a aike shi a matsayin manzo mai wa'azi ya shekara 50 a duniya. To ga shi yanzu ya je ya shekara nawa? 950 yana wa'azi. Kuma wa'azi shi nan ba irin namu ba. Sai mun kada shekara ɗari nawa za mu ce kenan? 950, da shekara 50 da yana matashi kafin aka tura shi matsayin mai dawa. Ba ya zama shekara 1000 kenan ba. To an halakar da jama'ansa da ruwan tufana, ya shekara 40 a wata ruwaya, a wata ruwaya kuma ka ce ya shekara 60 bayan ruwan tufana kafin Allah madaukakin sarki ya kaddara masa ruwa. Ya zama shekara nawa kenan jama'a? Kaga ya shekara 1000, muƙaddara ya shekara 60 bayan ruwan tufana. Kaga ya zama 1060, haka ne? To idan wanda ya shekara a duniya 1060 ya ce zai ba da tarihin rayuwarsa da tarihin duniyar da gwagwarmaya da wahalar da ke cikin duniyar, zai daidai da mu a yau? Da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama yake cewa da kulli shay'in hasad, duk wani abin da ka gani na amfanin gona in dai an nome shi akwai lokacin da za a yi girbin sa. Yace wa hasadu ummati, ya ce kaga lokacin girbin al'ummar ka kuma ma baina sittuna wa sab'una, duk wanda ya kai shekara 60 ya kawo gurin, duk wanda ya kai shekara 70 ya kawo gurin. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ya ce kalla mai yujawizu zalika, yayi karanci ƙwarai wanda zai wuce wannan shekaru. Yan kaɗan ne sun shiga shekara 80, 90, 100, 105, 110, 150, sai ka jana faɗa a BBC. Ba haka ba ne ba, a ta kafofin yaɗa labarai, a jaridu, a social media, ga wance ta mutu shekarar da ɗari da kaza, ko ga wani ya mutu shekarar da ɗari da kaza, saboda abin mamaki ne. To ga wa'anda sun shekara sama da 1000, kaga in akwai wani jin daɗi a duniya sun fi ka morewa. In akwai wahala da ake sun fi ka shan wahala. To amma abin da zai baka mamaki, a wannan adadin shekaru ne Allah yake riƙe mu da karanta littafin Allah Al-Qur'ani da kuma haddace shi da aiki da ma littafi yau. Sannan kuma shi Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam daga cikin baiwa da Allah ya masa baya bukatan kayan sauƙi irin namu wannan.
Idan ya kira kawai da babban murya, ya qaumi ibudullah ma lakum min ilahin ghayru. To wannan kiran da zai ya ku mutane na, ku bautata ma Allah subhanahu wataala, ba ku da wani abin bauta kuma bayan sa. Sautin sa Allah ya masa murya gurgudun tafiyan da zai yi daga nan inda muke zaune, sai ya yi tafiyar sauran kilomita 88, gurgudun mil 44 tafiyar ƙasar sallah. To ko yanzu muka ce muna da ci gaba, eh to muna da ci gaba dai, amma yanzu ana ran ma irin wannan amsatuwa yanzu wanda yake Nasarawa yana jin abin da muke faɗa, da wanda yake ikan ba, da wanda yake son zai ji mu, da wanda yake ina ne sunan garin nan, Ogoja ne ko Ogunle, zai ji mu. To ku ji fa an ce kasarun sallah jama'a, gurgudun tafiyar kasarun sallah. To kaga ko da kayan sauti ne ka samu wanda zai kai wannan a yau, lallai ko sabai suna ga ya kai duka. To amma tare da haka Allah subhanahu wata'ala ya bayyana mana a farkon suratul Hud gwagwarmaya da rubutan wa'azi da annabi Nuhu yayi, ya sha wahala ba kaɗan ba. Allah da kai ya bayyana mana inna arsalna nuhan.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أرسلنا نوحا إلى قومه أن أنذر قومك من قبل أن يأتيهم عذاب أليم. أن اعبدوا الله واتقوه وأطيعون. يغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى.
Na'am.
إن أجل الله إذا جاء لا يؤخر لو كنتم تعلمون.
Wannan sura sunanta suratul Nuh alaihi salatu wa salam, take ba mu labarin kokinsa na annabi Nuhu alaihi salatu wa salam from A to Z. Allah ya ce inna arsalna Nuha ila qaumi, mu muka aiki annabi Nuhu alaihi salatu wa salam zuwa ga jama'an sa, abin da muka ce an anzir qaumaka, ka je kama mutanen ka gargaɗi, ka musu lafiya, ka musu nasiha, ka musu wa'azi. Nan take kala ya qaumi budullah, ya ce ya ku mutane na ku bauta ma Allah, inni lakum minhu nadhirun mubin, ni mai wa'azi ne, mai gargaɗi, mai bayani dalla dalla. Ani budullah wa taqu, ku bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala, haka ne, wa atiyu kun ladabi da da'a da biyayya. In kun yi mu haka me zai faru? Yaghfir lakum dhunubakum, Allah zai gafarta muku zunubanku, wa yu'akhirukum ila ajalin musamma, Allah zai jinkirta muku zuwa wani ajali a matacce. Inna ajalallahi idza jaa, lallai ajalin Allah in ya zo la yu'akhkharu, ba a yi jinkiri, da kuntum ta'lamuna. Idan ka bi surar ɗaya bayan ɗaya za ka ga annabi Nuhu alaihi salam ya kira mutanensa a ɓoye, ya kira mutanensa a bayyane, ya kira su manyan ɗaya bayan ɗaya ya gana da su, ya kira su a fili da rana ya gana da su, ya kira su da daddare ya yi musu wa'azi. Amma da yake ba su da rabon shiruwa, ba rabon shiriwa, Allah ya kiyaye. Tsawon wayannan shekaru da ya yi, in ka karanta suratul Hud alaihi salam za ka ga kisan Allah ya ce wa auhayna ila nuhi annahu la yu'minu bi qawmika illa man qad amana. Ba wani wanda zai kara imani da kai sai dai wanda suka riga da suka yi imani. Maluma suka ce mafi yawa a wannan shekaru mutum 80, wasu suka ce 60, wasu suka ce 40, wasu suka ce mutum 8 ne iya mutanen gidan.
وما آمن معه إلا قليل.
Allah da kai ce ba wanda suka yi imani da shi sai ɗan kaɗan. Daga ƙarshe da wa'azi ya kai wa'azi, ya yi aiki, aiki ya kai aiki, suka kangare suka kiyarda, sai ya ajiye wa'azi, sai ya koma addu'a. Wa qala Nuhu rabbi la tazar ala al-ardi min al-kafirina. Sai ya
وقال نوح رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا.
Na'am.
إنك إن تذرهم يضلوا عبادك
Na'am.
ولا يلدوا إلا فاجرا كفارا.
Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam bayan kammala wa'azi ba a yadda ba sai ya koma wa'azi, ya ce ya Allah na yi abin da zan iya yi, wayannan mutanen ba yadda za su yi ba, suna aihuwar ƴaƴa fajire ne, kafirai marasa imani, don haka ya Allah kar ka bar wani mutum ƙwaya ɗaya a raye a doron ƙasa. Kaga ya roka masu ne addu'a ta azaba, Allah ya halakar da su ya huta su huta.
To sai Allah ya ba shi umarni tunda za a halakar ga yadda za a yi. Allah ya ce wasna'il fulka bi a'yunina wa wahayina.
واصنع الفلك بأعيننا ووحينا ولا تخاطبني في الذين ظلموا إنهم مغرقون.
Na'am. Madaukakin sarki ya gaya wa Annabi Nuhu ya ce to ka je ka sananta jirgin ruwa bi a'yunina da sa idon wa wahayina, mu muke wahayi, mu ce a sa falanki kaza a guri kaza, a sa katako kaza a wuri kaza, a sa kaza a wuri kaza, in lokacin halakar da zurin yayi. Wala tukhatibni fil ladina zalamu, amma kar kai mun magana game da wanda ya taurin kai bai saurare ka ba, bai ji wannan wa'azin ba, innahum mughraqun, lalle za a dulmuyar da su. Malama masana tafsirin suka ce Annabi Nuhu alaihi salam sai ya daina wa'azi. Yanzu an dakata ya koma aikin ya je ya kera wannan jirgi da Allah ya ba shi umarni, ya taro wancan bishiyar, ya taro wancan bishiyar, ya yanka wannan katakon haka, a yanka wannan haka. Da suka ga an daina wa'azi an koma buge-bugen katakai, ka san mutane da izgili. Sai suka zo suka ce, a yanzu kai Nuhu, a sai dama kana da sana'a, a sai kafinta ne kai, ba mu sani ba ka iya wani aiki, wallahi mun ɗauka ba ka da sana'a. Ka san haka mutane suka ɗauki malamai. Kawai sun ga kana wa'azi kana ƙara labari, ai Allah sarki, Allah suna fama ana ɗan jin jiki. A halin wannan muguwar fahimta ce bai ita mutane na da ruwa da Allah ya kiyaye. Ya sai ka iya sana'a shi ne baka nuna kamar kujeru ba, dan gadaje haka, dan guraren zama, dan guraren kwanciya, sai mu ci gaba da ainihin siya a hannunka. Ai da wannan ka kama tun dama da mun girmama ka, da yanzu kana da jari, da yanzu kana da abin ka faɗa a gari kaza kaza. Amma kawai kai ke mu da magana a gari wai kai waje kake Allah ya ce kai ka ce a ai wannan abin da ka kama shi shine daidai. In ji mutane. Annabi Nuhu bai saurare su ne ci gaba da aiki. To dan adam da yake kullum sai ya tsokani Ubangiji. Malaman tafsiri suka ce ya ci gaba da aikin wannan jirgi din. Wala Allah lokacin aikin haji ya tafi aikin haji. Sai mutanen ya zamto ga abin da suka yi, an fara jirgi ba kai ga kammala ta ba. Tunda an yi buge-buge katakai ne, sai ya zamto mutane a gari wanda sai ya ji ba haya, to sai ya je jirgin Annabi Nuhu da ya fara sai ya ƙarshe wuri. Ka duba yin wannan. Wanda zai ya ji bayi kawai sai ya je guri, wanda zai ya ji sai ya je guri. To sai Allah ya jarrabe su kuma da wata irin jarabawa da cuta na kasuwa ko mutum ciwon kurarraji. Ya addabe su a cikin birni gaba ɗaya, ya gagari kuma likitocinsu. Duk wani jinya, duk wani mai masanin jinya ta gagare su. Yi ake yi, manya suna yi, kanana suna yi, dattijai suna yi, maza suna yi, yara suna yi, kaga ya zama mene da sunan shi da za zo Najeriya wanda aka ta kan gishirin nan su gaya wa Ebola ko?
Ebola.
Ko corona ne, wane ne fi tsanani ne a ciki?
Ebola.
Ebola ne ba wanda aka tawo kan gishiri ɗin nan. Allah sa kuna ba ku yi ba, da yake an karanta da ku yi. Ko ba haka ba. To a taƙaice aka samu irin wannan katoton jarabawa da ya zamto a biya addabe su gaba ɗaya daga ƙarshe. Sai wata rana wani mutum ya je ba haya. Da ya je ba haya sai wani ɓangare na cikin ba hayan da ya yi sai tsaf sai ya tabo inda yake masa kaikayi, ya ɗan goga sai ya ɗan ji sauƙi. Ah, ya dai ko kamar abin zai yi, kaga wani iko sai Allah. Da ya ɗan ɗeba sai ya ɗan ƙara goga nan gaba ya ji gaban baya yi. Ah, sai ya sake ɗeba sai ya sake gogawa a wani guri ya ji nan ma baya yi, ai sai ya tube. Da ya tube kawai sai ya ɗiba kashi sai ya shafa jiki gaba ɗaya malam. Wallahi sai ya warke. Kaga iko sai Allah. Ba dai iskili ba da iskanci da rashin kan gado, to kashin da suka yi shine maganin cutar. Sai ya zo cikin birni ya bayyana musu. Ya ce ai an samu magani. Ya ce mene ne? Ya ce kashin nan da ake a wancan katakon Annabi Nuhun nan da ake ni da na je na taɓa sai na abin nan sai na warke, yanzu ba wani kai a jikina. Sai wannan ya je ya gwada, sai wannan ya je ya gwada. Kafin a jima malam sun shafa kansu da kashin kakaf. Ya zama magani. In ba Allah ba wa zai yi wannan? Kafin a jima jama'a ba maganan aje gurin ayi kashin kuma. Sai ya zanto kashin da aka riga da aka yanzu ma in an je an wanke jirgi, in an tare ruwan, in an yi wanka za a wanke. Da haka suka ɗibi kashin su kakaf, suka shafe a jikinsu, suka warke, suka ɗiba ruwa suka wanke jirgin, sannan suka yi wanka da ruwan kashi, sannan suka warke kafin Annabi Nuhu ya dawo kuma ya ci gaba da aiki.
Jama'a, mai aikin nan sai Allah. Amma
Saurari tafsirin karatun Alƙur'ani daga bakin Ustaz Muhammad Salihu Musa Imam Mangu tare da Alaramma Yusuf Ibrahim Abdullahi daga masallacin Izala na Kalaba da ke jihar Cross River, wanda wani bawan Allah ya ɗauki nauyin kawo maku.